Ya mu bayan Allah, mutumin da yake shaye-shaye, kaga na farko idan aka duba tunanin shi, malamai suka ce yana da rauni. Idan aka duba lahiyar shi, yana da rauni, saboda akwai abin da ake ce ma tsarin jijiyoyi. Tsarin jijiyoyi shine a Faransai ake ce ma système nerveux. Système nerveux in mai shaye-shaye tana samun matsala, tana rushewa, tana tarwatsewa lokacin da ya sha ƙwayoyi waɗanda babu tsari wajen shan su. Idan mutum ya kwaso ƙwayoyi yana sha, duk inda ke da wata jijiya a cikin jikin shi, malamai suka ce aikinta yana lalacewa, aikinta yana tarwatsewa, saboda ita jijiya ita ke kai saƙo ga ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar ta san me ya kamata, menene ya dace ta yi a lokacin da ya kamata, a lokacin da ya dace. Amma idan jijiya ta taɓu, ta samu matsala, to ƙwaƙwalwa ba ta da wani amfani. Abu na farko kenan. Sannan shi wannan ɗan shaye-shaye, galibi matasa sun hirubtawa a cikin wannan bala'in, kuma akwai dalilan da suke sa matasa suke rubutawa a cikin wannan bala'in. Kuma da so ne in rakkaza a kansu, amma zan ɗan ɗana insha Allah. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ke sa matasa suna rubutawa, suna hwaɗawa a cikin shaye-shaye. Abu na farko shine matasanmu a yanzu 'yan lagwadaye ne, 'yan a ci bagas ne, 'yan a ci bulus ne, ba su da tunanin hubbasawa da tashi da ƙoƙari wajen neman na kai. Kowa tunanin shi sakafar shi daga zaune komi ya zo ya iske shi. Akwai matasa masu shawarar cewa, masu ra'ayin cewa wai arziki a zaune ya zo ya iske su. Wai wani tunanin shi, ina nan zaune da na sha kwana miliyan 10 cikin leda baka, shikenan na zama mai kuɗi. Tunanin matasanmu a yau kenan. Matasanmu a yau tunaninsu shine in na yi karatu dole sai na samu karatun da ya daidai, aikin da ya daidai da karatuna. Wannan diplom ɗin da aka bani, licence, ko kuma wato aka bani ko doctorat ko master ko doctorat ko ma wace shahada ko wata takarda ko ma wace irin takarda ce, dole idan ba a bani wannan aiki da daidai da wannan takardar ba, babu abin da nake iya yi. Shikenan sai ya zo ya zauna gehe. Da ya zauna gehe babu wani tunani, shine sai mi sai ɗora shayi, daga ɗora shayi sai shan shisha, daga shan shisha sai kuma haɗawa da wani balbalin bala'i a cikin ita wannan shisha. A nan ake ɗan zuba 'yan mandula, ana ɗan ja, ana ɗan shaƙa, daga nan kuma sai a fara shan ababen da sai dai kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya san irin muninsu da irin bala'in waɗannan ababen. Me yasa matasanmu suka tsinci kawunansu a ƙofar gidaddaji daban-daban suna zaman shan shayi, zaman kashe wando, wanda annabi ya ce kar mu yi haka? Hadisi na wato hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun rawaito wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na hane ku iyyakum wal julus fit turqati, qalu ma lana buddun innama hiya majalisuna natahaddasu fiha. Manzon Allah ya ce, fa in abaitum illa al majalisa fa a'tu tariqa haqqaha. Qalu ya rasulullahi wa ma haqqu tariq? Qala ghadd al basar wa kaffu al adha wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Wannan hadisi ne ingantacce na annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce kan mu zauna saman hanya, su kuma ga suka ce sai mun zauna, kuma a nan zaune aiki zai zo ya iske su, dole sai su tsinci kansu a cikin hali na shaye-shaye. Ana nan ana nan, wannan shaye-shayen ko wannan illar ko wannan bala'in sai ta tashi daga shi mai shan zuwa ga al'umman da suke kewaye da su. A da NMC ba su ba ne masu sace agwagwan mutane, kajin unguwa ba su ba ne barayinta, haka ne ko ba haka ba ne? To a yanzu ku je ku tambaya, galibin waɗannan 'yan ta'adda su ne waɗannan matasan nan namu, ɗiyanmu, ƙannanmu, 'yan uwanmu, su ne suke shiga hanyar ta'addanci. Kuma menene ya ja musu wannan bala'in? Wannan shan da suke yi, hankalinsu ya kiɗime, ba su san abin da suke aikatawa ba. Duk abin da ya zo musu a gaba shine daidai, kuma dole su aikata shi.
Ya mu bayan Allah, illar tana da yawa. Al'umma ta rasa waɗanda ake cewa matasa su ne manyan gobe, ta rasa su. Don haka goben al'umma yana cikin barazana, babu matasa ina al'umma za ta tafi? Shi yasa ake so mu musulmai, mu Ahlus sunna masu da'awa, a dinga kiran matasa zuwa ga abin da yake daidai. Shine matashi ya san shi wane ne shi, daga ina yake, ina zai taya, menene a gaban shi, menene ya kamata ya aikata. Duka wannan shirman a bar shi, zaman shan shayin na in ba dole ba ne a bar shi. Kowa ya tashi yayi aiki, masu karatu su yi karatu da gaske, masu aikin hannu su yi aikin hannu da gaske, kuma a tsaya a nan, kar a gama da wani abu, kar a ce dole sai an yi aikin da mutum bai iya yin shi, dole sai na yi abin da ba ni iya yi. A'a, iya abin da kake iyawa ka bar ma Allah, sauran shi kenan, an wuce wajen. Ya mu bayan Allah, wannan kamar yadda na yi bayani cewa haramcin sai da kayan maye, malamai suka ce wannan kuma haramun ne. Duk wanda sana'ar shi ce wannan, to wallahi ya tuba ya koma zuwa ga Allah, saboda bala'i yake saidawa. Babu wata lalurar da za ta sa a halatta maka sai da ƙwaya, sai da wiwi, sai da taba. Wallahi wannan malamai sun yi magana kan cewa haramun ne. Mai irin wannan sana'a ya tuba ya bar wannan, ya samu sana'a ta halaliya wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya mata albarka, ya ci halal, ya mutu ya koma a wajen Allah salim alim, babu wata matsala.